Wato jama'a, wannan ɗan Indiyan da kuke gani shine wanda ya tsallake rijiya ta baya. Shine wanda yake cikin babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya, wanda duk wani hare-hare da ake yi a gaban idonsu yake. Bayan Allah ya taimake shi ya tsallake ya da Indiya, nan take 'yan jarida suka kawo mai ziyara, nan take ya dinga feɗe biri har da wutsiyarsa, ma'ana ya dinga tona wa ƙasar mamaya da kuma irin ɓannar da ake yi mata. Inda 'yan jaridan suke tambayar sa wani irin hali 'yan ƙasar mamaya suke ciki. Shi wannan ɗan Indiyan yake cewa shi tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin masifa da bala'i irin abin da ya gani a 'yan kwanakin nan ba. Sai ake ba shi labari a ina kuke ɓuya. Sai ake ba shi labari a ina kuke ɓuya, sai yake cewa ai ba gun ɓuya. Yace yanzu ƙasa, ya ce yanzu idan ka je ka duba Tel Aviv, ya ce shi a cikin babban birnin Tel Aviv yake, ya ce amma wallahi yanda kuka san Gaza haka aka maida ta. Sai ake tambayin shi, to ya maganar tunnel wajen ɓuyan? Yace a cikin tunnel ɗin kansa missile ɗin ƙasan Iran bai ban shi ba. Yace shi a yanzu haka yana da masaniya cewa tunnel, wato inda a ƙasar Yahuda suke zuwa suna ɓoye kansu, ya ce ya san sama da kusan ƙwaya shida wanda ya rubuta ba a samu an fito da mutane a cikin wannan abun ba. Sai aka ce to me yasa 'yan jarida da 'yan midiya ba sa ɗauka? Yace ce ma, ya ce in aka sake aka gan kana ɗauka sai ka yi shekara 5 a matsayinka kai na ɗan ƙasa kenan, in kuma kai baƙo ne za su iya harbe ka a wannan gurin. Yace sai ka yi shekara 5 a prison a matsayinka ɗan ƙasa a gan kana bidiyo abin da yake faruwa. Kuma sannan doka ne, ba ma wai ɗan ƙasar ba, 'yan jaridu ma an hana su ɗaukan abin da yake faruwa. Yace a yanzu idan kuka je ku ga Tel Aviv, yace ba ta da bambanci da tashin duniya. Yace na farko babu gurin gudu, na biyu ga missile sauka ake yi babu dare ba rana, na uku yace har yanzu bai san iya adadin benayen da suka rubuta a cikin akan mutane ba, bai san iya adadin mutanen da suka mutu ba. Yace ake tambayansa to wani irin tashin hankali? Yace ai ba magana tashi. Yace ake tambayansa wani irin firgici mutane suke ciki, suna iya bacci? Yake cewa wa yake magana bacci? Yace shi kanshi a cikin tunnel ɗin, duk da missile ɗin bai zo ya samu mutane ba fa, bai zo ya daka ba, yace amma a kullun ana cire gawawwaki sun fi 20 30 a kowane tunnel saboda zunzurutun fargaba da kuma ƙazanta. Yace idan ka shiga cikin nan, yace ba za ka iya shan ruwa ba, ba za ka iya cin abinci ba, saboda ba a ce, yace wasu kawai kashi suke yi a wajen, ga tsorata, wani ma yana cikin zai yanke jiki ya faɗi, wani gurin ma ƙasar za ta girgiza, sun rasa inda za su sa kansu. Kuma sannan ba dama ka fito, ba dama ka fito. Yace in kuma kai shahada ka fito fa, yace ƙaran sarun kaɗai ba zai barka ba, da kuma ruwan bama-bamai da ruwan missile missile da ƙasar mamaya take yi. Wato dai wannan Indiyan yana cikin faɗan maganganun shi, ana tambayan shi to yanzu ya kake ganin zai iya faruwa? Shine yake cewa wallahi in har ba a tsaye da faɗan nan a cikin 'yan kwanakin nan ba, yace idan aka ɗauki sati ɗaya to sai an nemi ƙasar mamaya an rasa. Yace shi dai yanzu a rayuwar shi bai san ƙasar da ake mutuwa, bai san ƙasar da ake mutuwa fiye da yadda ake tunani ba. Yake cewa wallahi kamar ƙasar mamaya. Sai ake kwatanta mai ya yake da lokacin da ƙasar Isra'ila ta ƙasar mamaya take kai hari Gaza. Yace wa yake magana Gaza? Yace wa yake magana hare-haren da suka kai? Ai hare-haren da suka kai kaɗan ne. Yace wannan a lokaci ɗaya sai missile 50, 60, 100 ya sauka a unguwa ɗaya, sai a rasa wa za a ceta, wa za a bari. Yace suna cikin masifar tashin hankali, kuma gashi sun ki bari duniya ta gane. Sai ake tambaye shi ta ya kai ka fito? Yace yanda suka, yace wajen yanda suka yi suka fito din ma sai kai mamaki, sai da suka yi tafiyan kafa, ga tafiyan jeji, sannan suka shiga Jordan, daga Jordan sannan jirgi ya ɗauke su ya dawo da su. Wato dai dan Indiyan nan yau ya feɗe ƙasa, ya tona wa ƙasar mamaya da irin ɓoye-ɓoyen da ake yi, ya tona musu asiri. Idan kuka shiga tashashen yaɗa labarai na wasu nasu na Indiya din da kuma sauran tashashen yaɗa labarai, ba maganar da ake yi irin nashi, duk da Indiyanci yake yi, amma ana tarjama shi da kowane yare da irin masifar da ya gani. Wato dan Indiyan nan har ma yana bada labari, har ma yana kuka saboda irin masifar da ya je ya gani da idansa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Irin dai abin da suka yi wa Gaza, ya ce ba ta da bambanci da Tel Aviv. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah.